Maikin ku ya hau.
Ka sa wancan din mana yanzu, ai yana yi. Ka sa karatu.
A in an sa karatu zai maikin nake so in gwada.
Aha. Bismillah kai. Aha. Texting, texting. In ma idin ya hau zai nuna maka a wayan ma fa. Ba sai ka kalli abun nan ba.
Da mu zabi ɗan Izala, gwara mu zabi Kirista. Da mu zabi ɗan Izala, gwara mu zabi arne. Da mu zabi ɗan Izala, gwara mu zabi kowane irin musulmi. Gwara mu zabi kowane irin musulmi. Waye ba za mu zaba ba a Nigeria? Shi ne ɗan Izala. Ɗan Izala ba za mu zabe ka ba. Pantami ba za mu zabe ka ba. Buba Shehu ba za mu zabe ka ba. Da ire-iren ku kaf ba za mu zabe ku ba. Billahi la ilaha illa huwa. Duk wani dan kwangila, duk kuma wanda yake ɗari kaɗan kuɗi ya je ya zabe ku, shi da Shehu Tijjani sun rabu.
In dai aka rasa wanda za mu jefa ƙuri'a sai ɗan Izala da kafiri, in an samu na uku, mutumin da ba kafiri ba, ba ɗan Izala, musulmi zalla, to ɗan uwanmu ne, za mu jefa masa ƙuri'a in ba mu samu ɗan ɗariƙa ba. Amma in dai ya saura sai ɗan Izala sai Kirista, sai mu duba maslaha. Shi Kirista dai bai san Shehu Tijjani na ba balle ya zage shi, bai san ɗariƙa ta ba balle ya zage ta, bai san jawhara ta ko Salatul Fati na ko kyalle na balle ya zage su. Kirista ba ya daura lasfika a cocinsa yana zagin waliyanmu, yana zagin iyayenmu. Kirista ba ya daura lasfika a kan mota yana yawo yana zagin shehunanmu da iyayenmu. Saboda haka idan suka zo su bi kawai daga Kirista sai ɗan Izala, to za mu zaɓi Kiristan nan ya kare ɗan Izalan nan mai zagin Shehu Tijjani. Ni abin da nace kenan, ni abin da nace kenan.
Idan aka zo zaɓe ga yana ne ko ni Ahlus Sunna ne, yana da hujjar da zai je faɗa wa Allah. Amma ni in na ce a zaɓi Kirista a ƙyale ɗan Tijjaniya, ba ni da hujjar da zan faɗa gaban Allah. Ni ba wai ramuwa nake irin ta mutane na kan titi ga magarin mutane ba. Duk wanda ya zage ka, kai ma ka ce kai ma haka, ba haka ba ne ba. Menene maganar nan da ake faɗa jama'a suna ji, addini ne. Za a tambayi mutum akan ta ranar tashin kiyama. Wallahi sai Allah ya tambaye ka abin da ka faɗa wa mutane, me ka dogara da shi ko me hujjarka.
Sannan ina matsayin mu mu 'yan Izala game da zaɓen ɗan ɗariƙa inda zai tsaya takara da Kirista? Idan da Kirista zai tsaya takara gefe guda, ɗan ɗariƙar Tijjaniya mai carbi ɗan 17 ne ko ɗan 14 ya tsaya takara, billahi lazi la ilaha illa huwa, za mu saka wa ɗan ɗariƙa ƙuri'a ne. Ba za mu zaɓi Kirista a kan ɗan ɗariƙa ba, kuma ba za mu yi fatawa a kan ya halatta a zaɓi Kirista a bar ɗan ɗariƙa ba. Kuma ya kamata a sani, hatta Buhari da muke cewa shi za a zaɓa, sam Buhari ba ɗan Izala ba ne ko misƙala zarratin. Buhari ba ɗan Izala ba ne, amma abin da muka shaida shi ne Buhari yana cikin al'ummar musulmi kuma musulmi ne. Don haka wannan ya ishe mu, ba sai ya shiga ƙungiya kaza ba, sai ya karɓi ɗariƙa kaza ba. Buhari yana musulmi, yana cikin al'ummar musulmi, shine musulmi suka fi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. A ‘yan uwa, barkanmu da warhaka. Mun do mun sa karatu mai taken "Dan Izala wayo yake da shi, ba shi da hankali." Eh, wai shi zai nuna wa mutane wayo. Ka fahimci zancen? Amma kuma a gefe guda ɗaya kuma shi wawa ne, ba yi da hankali, ba yi da hankali. Yukhadi'una Allah Wallazina amanu wama yukhadi'una illa anfusahum wama yash'urun. Fi qulubihim maradun fazadahumullahu marada wa lahum azabun alimun bima kanu yukazzibun. Yukhadi'una Allah, su yan izala suna yaudarar Allah. Sun ɗauka suna yaudarar Allah. Wallazina amanu, da waɗanda suka yi imani. Yanzu wai ka dubi yaudara. Wadan izala ne ke cewa saboda karatun da muka yi satin da ya wuce ya tayar musu da hankali. Mun gaya musu ba za mu da mu zabi ɗan izala gwara mu zabi Kirista. Ko ba haka muka faɗa ba? To sai suka ɗauko suka hada karatuna da karatun Maulana Shaƙar Usman Bauchi da kuma karatun Ja'afar mayaudari da Albani makaryaci ɗan yaudara. Da Allah, in banda yaudara, kai da ka ce min kafiri, Malam Yusuf, lokacin da mutum ya ce wa musulmi kafiri, girman abin ya wuce tunani fa. Abin ya wuce duk yadda yake fa. Ba abin da ya rage fa tsakanin ka da shi. Ya raba ka da 'ya'yanka, ya raba ka da mutunci, ya raba ka da matanka, ya raba aurenka da matanka, ya ce kar abin ne ka a makabartar musulmai, ya raba tsakaninka da Allah, ya raba tsakaninka da manzon Allah. Man kala li akhihi ya kafir faqad ba'a biha bi ahdihima. Wanda duk ya ce wa ɗan uwansa kafiri, to wannan kalmar manzon Allah ya ce ba zai sauka a banza ba sai ya faɗo kan ɗaya daga cikinsu. Idan ya zo ya same ni ina kafiri, to ya samu guri zai sauka. In ya samu ni ba kafiri ba ne, yau ɗin da ma iya la ilaha illallah da na faɗa, Allah ne kaɗai ya san adadinsa. Yanzu muka yi sallar magariba, yanzu muna cikin masallaci, muna karanta Kur'ani, muna karanta hadisan manzon Allah. Sai ya jefe ka da kalman kafirci. Kafirci zai samu guri zama a nan? To idan ta zo bata samu ba, ya zo ya samu, yanzu ba ya yi sallar magariba, an jima kaɗan zai yi isha'i, ga imani cike a cikin zuciya. To back to sender direct. Take zai koma kan wanda ya faɗan. Shi kuma in ya je, automatically ya zama kafiri. Haka fa hasarinsa yake. Idan ka ce mutum kafiri ne, yanzu ba wa yake maganar zaɓe kuma? Ba maganar zaɓe ake yi ba. Ka ce duk salloli na yanzu babu, na yi ridda, ba ni ba Allah ka ce, ba ni ba manzan Allah ka ce, duk salloli na sun zama babu. Ka ce babu aure tsakanina da matana. Ka ce babu gado tsakanina da 'ya'yana. Kai, ni ban taɓa ganin ɗan iska mutum kamar a ɗan izala ba. Kai da ka gaya mun haka, ka raba ni da duk wannan. Iya ni abin da na ce da mu zabi ɗan izala, ba musulmi na ce ba fa. Balle ka ce na fifita kafiri akan musulmi ɗan izala. Amma mun yarda duk musulmin duniya in ya saya ɗan takara za mu zaɓe shi. To ai sai ka tambayi kanka, kai ɗan izala, me yasa muka ce ba za mu zaɓe ka ba? Yawa, me yasa aka kira sananka? Duk musulmin duniya gama gari idan suka saya takara za mu zaɓe su. Malali Allah, wannan ai abin a fili yake ai. Duk musulmi za mu zaɓe shi. Kai, kafiri ma za mu zaɓe shi. Amma kai ɗan izala ba za mu zaɓe ka ba. Wannan shi ne gaskiyar magana. Ai sai ka yi tambaya. Sai hankalin Jafar ya tashi, sai hankalin Albani ya tashi. Dalili, sun san cewa ba za su kai labari ba. Ba su kai labari ba. Billahi lazi, ba dan Allah suka faɗa ba cewa idan ɗan ɗarika ya saya da to in ɗan ɗarika ya saya zaɓe shi da Kirista, in dai zaka zaɓe shi a gwamna ko shugaban kasa, me yasa zaka hana shi yin zikiri a masallaci, ba masallacin ubanka ba? Da Allah akwai aikin hankali? Shine Allah ce yukhadi'una Allah wallazina amanu. Sai Allah ya ce wa ma yukhadi'una illa anfusahum. Ba wanda suke yaudara sai kawunansu. Dan Allah, kai da ka sa bom ka zo cikin masallaci ka ɗana, Malam Yusuf, ka kashe musulmai suna sallah. Yanzu dan nace ba zan zaɓe ka ba, gwara in zaɓi kiristan da zan saya in yi sallah ne ba zai samu bom ba. Sai hankalinka ya tashi. Akwai dalili? Fa ayyul fariqaini ahaqqu bil amni in kuntum ta'lamuna. Wace a cikin wannan yanki guda biyu, wance yafi aminci? Yanzu mu aminci muke buƙata. Da Allah, in dan izala ya zama shugaba za mu samu aminci, ko kirista in ya zama shugaba za mu samu aminci? Wanne za mu samu aminci? Kirista. To lalle ko za mu zabi wanda in muka zaɓe shi za mu samu abinci, mu yi sallah cikin kwanciyar hankali, mu yi azuminmu, mu yi zikirinmu, mu yi wazifanmu, mu yi zikirin juma'anmu, mu yi laziminmu, mu yi maulidinmu cikin kwanciyar hankali. Kai shi ma zai zo ya shiga cikin mu ma mu yi. Wallahi da zai zo ya shiga cikin mu ma mu yi. To da kai da in muka zaɓe ka, zaka ƙwace masallatanmu, ka harbe mu, ka dana mana boma-bomai, ka yanka mu. Gashi yanzu za mu sa muryan Jafar, ya ce mutum ko da ya ce la ilaha illallahu, ya ce yanka shi za mu yi. In ji Jafar, ya ce sai mun dana boma-bomai, ya ce sai mun harba alburusai, duk akan wa? Akan musulmai 'yan uwansu. To da Allah, in dai ba a mahaukacin kare ne ya harbe ni ba, ya zan zabi ɗan izala? Eh? So saboda haka a addinin musulunci da muke yi ba da ka muke ba, wallahi muna yi ne ala basiratin.
Ba a bin ɗan ɗariƙar Tijjaniya sallah, ba a cin yankansa mushe ne, ba a masa sallama don mushriki ne, ba a ba shi aure, ba a auren yan Tijjaniya.
To.
In ya mutu ba za ka yi sallan gawansa ba.
To.
In ya mutu ba za ka ce Allah ya ji kansa ba.
To.
Sai ka ce sannunmu da haƙuri. Wannan shine ka fahimci la ilaha illallah, kana da aqida ta.
Yawwa.
Ba a bin ɗan ɗariƙar Tijjaniya sallah.
To.
Ba a cin yankansa mushe ne, ba a masa sallama don mushriki ne, ba a ba shi aure, ba a auren yan Tijjaniya. In ya mutu ba za ka yi sallan gawansa ba. In ya mutu ba za ka ce Allah ya ji kansa ba, sai dai ka ce sannunmu da haƙuri. Wannan shine ka fahimci la ilaha illallah, kana da aqida ta.
Bari mu juya. Wai wannan shine ma ka fahimci la ilaha illallah fa. In dai kana so ka fahimci la ilaha illallah, to sai ka yadda da abin da ya faɗa ɗin nan. Ka gane ko?
Ba a bin ɗan ɗariƙar Tijjaniya sallah, ba a cin yankansa mushe ne, ba a masa sallama don mushriki ne, ba a ba shi aure, ba a auren yan Tijjaniya. In ya mutu ba za ka yi sallan gawansa ba. In ya mutu ba za ka ce Allah ya ji kansa ba, sai dai ka ce sannunmu da haƙuri. Wannan shine ka fahimci la ilaha illallah, kana da aqida ta.
To yanzu in banda balidi dan izala, in na ce ba za mu zabi da mu zabi dan izala gwara kafiri, sai ka ce a cikin yan izala akwai, a cikin yan ɗarika ma akwai ai su yan hakika, amma muna a kai da Allah kai na ɗauka kana da hankali, ashe kai dakiki ne. Yanzu shi wani da ya tashi da Allah Tijjaniya ya ce ko kuma ya ware wasu ‘yan ɗarika gaba ɗaya ya ce ‘yan Tijjaniya gaba ɗaya ya yi mana kulun goro. Kuma mu me ya ce? Kada a bi mu sallah, ba a bin ɗan izala ɗan Tijjaniya sallah, ba a cin yankansa. Ka ji baban rahamar ma sai ka ce ta ubansa, ya ce ko ya mutu ba a ce masa Allah ya ji kansa. Ka ji ba wai wannan duka, wai kuma ya fito zaɓe in zaɓe shi, ka ci gidanku ta da koro ya rubace mana marafa. A ya za a yi zaɓe ka? Wannan in ya same ka zai yanka ka, Malam Yusuf. Wannan in ya samu dama zai harbe ka. Kuma da Adamu baka yadda ba. Billahi lazi, wannan in ya samu dama zai nemi bom ya shigo masallaci ya kashe mu gaba ɗaya. To ya wannan ya saya A matsayin shugaba in zaɓe shi. Ya zan zabi Izala? Yanzu da Allah wannan ya yi istisna'i, ya ce banda wane, banda wane. To ni ma kuma dan me zan ware? Duk Izala ba zan zaɓe ku ba, ba za mu zaɓe ku ba. Kuma wannan ba maulan ya fada ba, aya ya ja, hadisi ya ja, addinin ta babansa ne. A maulan ka ba ya ce ba abin ɗan ɗari ka, sai ka ja aya, ko ba haka ba? Ba a aurensu, sai ka ja aya, ko ba haka ba? Ba a yi musu sallama, sai ka ja aya. Amma mu bari mu ja masa ayoyi, ko ba shi kenan ba? Mu ko Allah ya ce mu ci yankan duk musulmi, mu ci duk abin da aka ambaci sunan Allah. Wa kulu mimma zukira smullahi alaihi in kuntum bi ayatihi mu'minin. Ku ci duk abin da aka ce bismillahi, Allahu akbar, ma'ana duk abin da aka ambaci sunan Allah, Allah ya ce ku ci. Mun yadda duk duniya, duk musulmi da yayan kaza muna ci. Gashi shi kuma wannan ya ce bai yadda da ayar ubangijin ba, bai yadda ba. Yaya Allah zai sa musu wannan dokan? Saboda haka Allah ya ɗauki ayan nan, ba za su yi aiki da shi ba. Ba haka ba ne ya ba da? Allah ya ce ku ci duk abin da aka ambaci sunana. Bai ce banda na 'yan ɗarika, banda 'yan Tijjaniya ba. Ko Allah ya ba da? Bai yi istina'i ba. Ya ce wa kulu min ma zukira smullahi alaihi. Har da ya kara ba, in kuntum bi ayati mu'mina, in kun yadda da ayoyin Allah to ku ci. Ɗan Izala ya ce banda na Tijjaniya. To dala a aya ko hadisi, a ina ne annabi ya ce banda na 'yan Tijjaniya? Ina ne Allah ya ce banda na 'yan Tijjaniya? Amma ga ɗan iska ya zauna ya nada wa kansa rawani, ya ce ba a cin yankan 'yan Tijjaniya. Kun ji ɗaya? Allah ya ce fanki kuma qabala minan nisa'i masna wa sulasa war ruba'a wa in hibtum alla ta'jilu fawahidatan laka aw ma malakat aymanukum. Allah bai ce banda na 'yan ɗarikar Tijaniya ba. Ko ya faɗa? Ya ce Allah akwai gyara a wannan ayan, akwai istina'i da bai sa ba. Yanzu yana yi wa Allah gyara fa, ba mu da mu yake ba. Kawai zancen ko yanzu zai je gyara Kur'ani. Allah ya yi mantuwa. Eh, akwai banda na 'yan Tijjaniya, Allah ya manta bai sa banda 'yan Tijjaniya ba. Kamar zancen ko? Eh, ya ce Allah ya yi mantuwa. Wani sinanne mabiyin Ismaila Idris ya yi wa Allah gyara. Shi kuma Allah ya ce fankihu, ku aura, ma ƙabala kun minan nisa'i, duk abin da ya yi muku daɗi daga mataye. Masana, in kuna so ku yi bibbiyu, mala Ali, wa sulasa, mala Yusuf, ya zaka saya da ɗaya? Allah ya ce biyu ko uku. Wa ruba'a, ku yi huɗu. Fa in hibtum, in kun ji tsoro, Allah ta ajilu, ba za ku yi adalci ba, fawahidatan laka, to ka saya da ɗayan, mala Yusuf, in kai ka san ba adali ba ne. Amma in ka san za ka yi adalci, kai adali ne, to yaya za ka saya da mace guda ɗaya? Bai yi ba. Ba duk lissafin duniya ana farawa da biyu, ɗaya. Duk lissafin duniya da ɗaya ake farawa. Amma ka duba da Allah aka zo maganan aure, saboda namiji daga biyu ne aka san kai namiji ne. Kin na farko, ko mota ne, sai in ka sa giya 2, motar ba zai tafi ba, wala sai dai ka tashi da giya 1. Amma aure automatic a giya biyu, a giya 2 ta tashi. Saboda haka mala da mu za ku yi shiri, kawai ku yi shiri tun yanzu. Eh, ka gane ko? Masana biyu, wasu nasa uku, wan ruba'a huɗu. Fa in hibtum, amma in kun san ku ba adilai ba ne. Allah ya kiyashe mu. Eh, kar ku nuna wa Allah ku ba adilai ba, ku nuna ku adilai ne. Eh, fa in hibtum Allah ta'dilu fawahidatan laka aw ma malakat aymanukum. Allah, kun ji an ce banda Tijaniya, amma ga wani ɗan iska zai yi wa Allah gyara, ya ce ba za a auri matansu ba.
Ni kam ko sharri na yi masa ne? A bari a sake dannawa aji dan kar in yi masa sharri.
Ba a bin ɗan ɗariƙar Tijjaniya sallah. Ba a cin yankansa mushe ne. Ba a masa sallama ta mushriki ne. Ba a ba shi aure. Ba a auren ƴar Tijjaniya.
Kun ji ko? Ba aushi, ba shi aure, kuma ba auren yar Tijaniya. Allah kuma me ya ce? Fankihu ma qabalakum minan nisa'i masna wa sulasa war ruba, fa in hibtum alla ta'dilu fawahidatan laka aw ma malakat aymanukum. Allah ba inda muka je ya ce banda yan Tijaniya. Allah bai faɗa ba, manzon Allah bai faɗa ba. Wannan karatun da daga Sama'ila Iblis ne, da to mabiyinsa ne ya faɗi. Banda Iblis ba wanda zai faɗi wannan, banda shaidani ba wanda zai faɗi wannan, banda la'ananne ba wanda zai faɗi wannan. Allah ya ce ka zo ka yi wa Allah gyara. Yanzu mu dawo da me ya fara? Ba abin ɗan Tijjaniya sallah. Ka ji ko?
Ba a cin yankansa mushe ne. Ba a bin ɗan ɗariƙar Tijjaniya sallah.
Kun ji ko? Ba abin ɗan ɗarikar Tijjaniya sallah. Ko ba haka ya faɗa ba? Ba abin ɗan ɗarikar Tijjaniya sallah. A ina ya samo? Akwai nasi? Babu nasi. Allah ya ma albarka. Billahi lazi babu nasi. In za ka yanka uwarsa, in bai kawo aya ba za a yanka uwarsa, wallahi sai dai a yanka uwarsa dan ba nasi. In za a yanka ubansa akan wannan, in bai kawo nasi ba za mu yanka uwar uban. Billahi lazi ni kuma ba zan ji tausayin su ba sai na yanka su. A to yayi sharri. In dai alkali ya yarda a yanka su, a bai kawo ba a yanka su a tausaya, dan me za a tausaya? Ka yanka mutanen banza kawai, sun haifo mana dan banza. To Allah ya ce waqimu salata watu zakka warka umma arraki'ina. Kuma Allah ya ce, manzo Allah ya ce sallu halfa man kala la ilaha illallah. Mu a nan muke, sallu halfa man kala la ilaha illallah. Ku yi sallah a bayan duk mutumin da ya ce la ilaha illallah. Shi kuma ga sine ne ya ce ba abin ɗan ɗarikar Tijjaniya sallah. A ina ya samo? A maularka. Dalla tawa da tasu wanne ya fi sanani? Ni na ce da in zabi ɗan izala gwara in zabi kafiri. Ko ba haka na ce ba? Dan in na samu za zabi kafiri ba zai kafirta ni ba. Zan yi sallah na hankali a kwance, zan yi zikiri na hankali a kwance, ko ba haka ba? Amma shi gashi yana yi wa Allah sharri, yana yi wa manzon Allah kage, ya faɗi abin da ba su faɗa ba. Addini a hannun wa ake karɓa? A hannun Allah, a hannun manzon Allah. In ya ce ai mu Tijjaniya muke, kai izala da kake yi na Jos, Allah ne ya ce kai, manzon Allah ne ya ce kai. Izalan ba kirkirar ta aka yi ba, ko ba haka ba? To mu je.
Ba a cin yankansa mushe ne. Ba a masa.
Ka ji ko? Ba a cin yankansa mushe ne. Yanzu mun ja aya, Allah ya ce wa kulu mimma zukira smullahi alaihi in kuntum bi ayatihi mu'minun. Ku ci duk abin da aka ambaci sunan Allah. Da Allah in mun zo yanka, mu yan ɗarikar Tijaniya sunan Allah muke ambata ko sunan ubansa? Sunan Allah muke ambata, ko ba haka ba? To ya ce ba za a ci namu ba. Me dalili? Saboda ba ma izala. Dala wannan in ya samu dama ba zai yanka mu ba? Kuma in ba shi dama ya yanka mu? Haba, ya zan ba shi dama ya yanke ni? Ya zan ba shi dama ya zo ya sa mana bom? Ya zan ba shi dama ya zo ya hana ni waziba a jami'o'i na gwamnati? Akwai aikin hankali? A toshe masa hanya. Duk wanda ya samu dama zai kashe shi, to kar ka ba shi daman. Duk wanda ya samu dama zai hana ka zikiri, ka hana shi samun wannan daman. Saboda haka mun faɗa mun sake maimaitawa, muna kan bakanmu, billahi la ilaha illa huwa, da mu zabi izala gwara mu zabi kafiri, gwara mu zabi kefero, gwara mu zabi kirdi. Ana Yusuf, na fi nusuwa, na fi gamsuwa da in zabi kirista In zo sha na kawo muku misali. Da Allah mu dawo nan jihar Adamawa. Ba a zabi Boni ba, bai yi gwamna shekara 8 ya tafi ba. Ya hana mu sallah, ya hana mu azumi, ya hana mu zakka, ya hana mu hajji, ya hana mu zikirin juma'a, ya hana mu yin maulidi. Bai hana mu ba. Nyako bai zo ya hau ba, ko ba shi ya hau a bayansa ba? Bai zo ya shekararsa 8 ko nawa ya tafi ba, 6 ko 7, ko bai gama ya tafi ba? Da yake ba ɗan izala ba ne, ba mu gama lafiya ba, lafiya kalau, ba tashin hankali, ba songoma, ba hana mu zikirin juma'a, ba a yi ba. Bindo ɗan ɗarikar Tijjaniya ne ma, Zakiru, Allah ya saka masa da alheri, Allah ya sake ba shi dama. Wala ina son sa, ban taba gani gwamna ya shiga da'irar wazifa, da'irar zikirin juma'a in ba Bindo ba. Ban taba gani gwamna ya sa rawani, kore rawani, ya shiga da'irar zikiri ana buga ƙirji in ba shi ba. Amma ka duba adala irin na ɗarika, ya taba cewa 'yan izala ba za su yi wa'azin kasa ba? Ya taba cewa 'yan izala a rufe masallatansu? Ko ɗaya. Sai ma alhairi da ya yi musu. Gashi nan Bare Road, masallacin Abakar Muktar, ɗan izala ne ba wahabiye. Bindo ne ya biya kuɗin, kuma ya yi sharri da sunana. Suka yi ƙage, suka je suka yi masa karya, saboda lokacin zaɓen shi ya san abin da muka yi da shi a UBA. A UBA shi Abubakar Muktar sun ce ba za su zaɓi a ba Bindo suka yi ba, ba Bindo suka yi ba. Shi ya san abin da suka aikata. Amma saboda rashin tsoron Allah, kini kini suka je. Billahi zai magana nan, Bindo yana kan gwamna da bakinsa ya gaya mu, ya ce sun zo sun same shi, an zo an ce masa cewa a ji a tallata waye sunansa, Nuhu Ribadu. Shi ya ce shi ba ruwansa, ba zai tallata Nuhu Ribadu ba. Ka kai ya ce haka ya gaya mu, ya ce karya yake yi, munafiki jo. Eh, wala tallahi wala dan izala ba malaka bar shi ba a lokacin. Bari mu dawo zance, dan kar wani ya ce na bar baya da kura, ya fito ya ce ba a yi haka ba. Taro aka yi a UBA. Ka fahimci zancen ko? Taron da aka yi a UBA a kan me? Ku gane cewa fa wayan nan ba musulunci ne a gabansu ba. A wannan lokacin gwamnoni guda huɗu ko biyar suka saya musulmai, sai aka samu candidate ƙwaya ɗaya Kirista. Kuma wannan Kiristan shi da Nyako ma da kyar Nyako ya kai labari a hannunsa. To yanzu gashi musulmai guda huɗu sun taso, ga Bindo, ga Nuhu Ribadu, ga mijin Binani, lokacin mijinta ne ya saya candidate, Malam Modibo, ka gane ko? Ga Buba Marwa ko? Guda huɗu dai gwamnonin a lokacin. Sai akwai marigayi Salihu AA Butu, shi ya haɗa taron a nan UBA. Muka haɗu da shi, ce malaye muna da taro rana kaza, muna gayyatan ka. Na ce gani ina zuwa. Kuma taron ma na limaman juma'a ne, ni lokacin ma ba limami ba ne, amma da yake ni an san ɗan fafatawa ne, aka gayyace ni na je, kuma aka ajiye ni a high table. Ishara aka yi, muka je. Abakar Muktar shi da Baffari wanda yake shine commissioner, me yake cewa a chairman na Hajj Commission, sai di Baffari, su biyu su aka bai wa su yi magana. Ku ji wannan mai kyau, ku ji wannan ɗan izala ba mutum ba ne. Yanzu me muka zo muka yi taron? Manufarsa ya za a yi wayannan gwamnoni guda huɗu su haɗa kansu a yi abu guda ɗaya, saboda me? Mu samu kujera ta musulunci. Dan yanzu na fito na ce maka da in zaɓi a ɗan izala gwara yanzu ka saurari wannan zancen. Ku musulunci ne a gabanku.
Da muka zo muka taru, sai ni Bafari ya yi magana da Fulatanci, ni ba na jin Fulatanci, ban san me ya faɗa ba, ko ba shine gaskiyar magana ba? Amma shi ya fara magana, ya gama joccin joccin nashi kaf ya kare. Kamar zan can ko yawa ya zo ya zauna, sai aka baiwa Abubakar Muktar ya yi magana. Abubakar Muktar ya tashi, billahi lazi, ta inda ya shiga ba ta nan yake fita ba. A je a zaɓi cancanta, bai kamata a zaɓi Kirista ba, saboda haka kowa ya kamata ya je a zaɓi. Kuma a lokacin in an ce a zaɓi cancanta, kun san waye ne? Nuhu Ribadu. In aka ce a zaɓi cancanta, to Nuhu Ribadu. Ka fahimci zancen ko? Saboda haka a je a zaɓi cancanta, mu a bai kamata a yi a zaɓi kafiri ba. Wa ya kawo mazancen cewa a zaɓi kafiri a wajen? Ba magana, muna neman maslaha ce ta musulmai. An kai Muslim Council, an kasa shawo kansu. To yanzu ranar Laraba muka yi taron, Alhamis, Juma'a, Asabar za a yi zaɓe. Wane mafita za mu nema wa kanmu mu musulmai? Shi yasa aka tara limaman Juma'a na Adamawa kaf gaba ɗaya, saboda mu nema wa musulunci mafita. Kai kuma kana ce mana kar a zabi Kirista. Wa ya kawo wannan zancen a wajen? Babu maganar kar a zabi Kirista a wajen kwata-kwata, ba maganar cancanta. Ya gama maganarsa, sai aka ce to ana so a zabi malamai biyu ko uku su yi comment. Sai Allah ya min gamo da katar, aka zaɓe ni ɗaya daga cikin wanda za mu fito mu yi comment akan maganganunsu. Ka gane ko? Eh, Muslim Council suna wajen, duk malamai manya-manya 'yan Izala suna wajen. Kamar zan ce ko kaf akwai manya-manya ma aka ce musu za su yi magana, suka ce suka yi likimo, sun ki yin magana. Kamar zan ce ko? Sai aka zaɓe mu mu biyu. Na'ibin limamin Modibo Adama ya Tijani yana nan bai rasu ba, Shan Tijani. Na biyu sai ni. Sai aka fara bashi, ya dan maganganunsa nan nasiya da sauransu, sai ya zauna. Sai aka ce to in zo in yi bayani. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu ai sai na wargaza taro. Eh, sai na ce inna ma yakhsha Allahu min ibadihi al-ulama. Na ce wallahi tallahi malamai, in ba ku ji tsoron Allah ba, na ce kun ji kunya. Na ce abin da ya haɗa mu a nan, ya za mu yi mu haɗa wayan nan guda huɗu su haɗa kai su barwa wani? In ba za su bari ba, me mafita? Wannan shine abin da ya haɗa mu. Amma in ka ce a je a yi cancanta, na ce in Nuhu Ribadu ne ke yi, to shine ya fi cancanta a wajena. Malam Yusuf, in Bindo kake yi, Bindo shine ya fi cancanta a wajenka. Idan kai kuma Modibo kake yi, shi ya fi cancanta a wajen kai. In na Buba Marwa kake yi, shi ya fi cancanta a wajenka. Kowa gwaninsa shine mafi cancanta. Na ce duk kowa ya ajiye gwaninsa, wane ne, me ya kamata mu yi wa musulunci? Hall gaba ɗaya sai ya rude da kabbara, Allahu gaba ɗaya ya rude wuri. Suka ce yanzu ake magana, amma tun da ku zo kuna mana tasuniya. Saboda haka me mafita? Me mafita? Suka ce to ya me ne shawarar? Na ce shawara na, in za a haɗa kansu su janye wa wani, bismillah. In ba za su janye ba, ba za mu bar wannan hall ɗin ba sai mun yi kuri'a a cikin candidate guda hudun nan, duk wanda ya ci zaɓe mu fito mu gaya wa al'umma a zaɓe shi. Suka ce halatin mi. Kun san abin mamaki? Billahi lazi la ilaha illa huwa wallazi nafsu Muhammadin biyadihi, za mu ta saya a gaban Allah in maimaita wannan magana. Aka ce to yanzu sallan azahar yayi, a je a yi sallan azahar, a do a yi zaɓe. Billahi lazi la ilaha illa huwa, da aka tashi sallan azahar, duk malamai kusan wanda suke high table nake nufi, a kashi 10 kashi 8 ba su dawo ba. Abubakar Muktarin yana ciki kuma bai dawo ba. Muslim Council ba su dawo ba, dukkansu sun tafi. Akwai wani siyana a fake ta ja ta ashe siyanan nan halacce de on. Ka gane ko? Ashe kuɗi ne aka ɗanke su a nan, in an tashi a sallami mutane.
Mala an daɗe ba ana ci da malanta. Yanzu mun shigo da kafan takalmin ƙarfe, sai mun wargaza wannan duk iskancin da malamai suke yi na yaudara da sunan Allah, ci da addini. Mutane kamar ba mu san komai ba, mun yi shuru kuna kallon mu. Kana fahimta, Malam Yusuf? Muka dawo, muka je muka ci, muka yi sallah, muka ci abinci, muka dawo hall, muka ce to ayi zaɓe. Aka yi zaɓe, Bindo ya samu local government 16 ko 15, local government by local government. Dama muka ce to yanzu a je a ci abinci, duk local government in sun tashi dawowa su dawo mana da wanda suke so. To sai Bindo ya samu local government 15 ko 16, Nuhu ya samu local government kaza, wannan ya samu local government kaza. Aka dawo aka ce to waya ci? Aka ce Bindo. Muka ce to duk limami ya je ranar Juma'a ya gaya wa al'umma, ya gaya wa masu hamsu salawat a zabi Bindo. Billahi la ilaha illa huwa, haka aka yi. Sai gashi na ranar Asabar Bindo ya ci zaɓe tun da sassafe. Amma ka dubi ɗan Izala suka kebe suka je wannan, billahi zai Bindon yana nan, Abubakar Muktarin yana nan, suka taru suka zo suka ce ai shine ya ce ba zai yi kaza ba, shine ya ce wa ya mutu wa ya dawo. Saboda haka Bindo sai ya ɗauki miliyan 20 ya bayar, aka zo aka siya filin nan da yanzu ake gina masallacinsa, kuɗin Zakiru. Kuma masallacin sai mun je mun yi wazifa da yawa, saboda masallacin namu ne. Yawa, dole sai mun je mun yi zikirin Juma'a, don akwai kuɗin Zakiru ne, Zakiru ne ya biya wajen. Yawa, in ba haka ba a rusa a bamu filinmu. In ba haka ba a bamu filinmu. To saboda haka wannan yana daga cikin adala. Yanzu abin da zai baku mamaki, akwai wani malami Albanin Gombe, kwanan da ya yi wani magana. Akwai wani saurayi malami da ya rasu. Kasan ba basalafe da zai mutu a duniya bai mutu da bashi ba. Inna lillahi wa inna alaihi. Wani abu yana bani mamaki, ba dan Izala da zai mutu bai mutu da bashi ba. Kasan ku ni kam kusa ma'anar salaf, salaf kuwa salafiya da tana da ma'anar ba, a wata ma'ananta mai yawan cin bashi. Ka gane ko? Akwai salafu salih, akwai kuma salaf mai cin bashi. To da Allah ya san cewa 'yan Izala ba salafu salih ba ne, sai ya sa musu salaf na cin bashi. Ba ɗan Izala da zai mutu bai mutu da bashi ba. Malam Famasi ya mutu ya bar bashi ya kai miliyan 9 ko 10. Gero ya mutu da bashi. Dokta na Bauchi ya mutu da bashi. Waye ya mutu da bashi? Ku jira shugabannin su ma sai kun ji an bashi anabinsu. Saboda salaf sun sawa kansu salaf. Salaf kuma tunda Allah ya san su ba salaf sale ba ne, shi yasa Allah bai jingina musu sana, sai Allah ya ba su salaf na cin bashi. Kawai zan ko? To yanzu wannan da ya mutu da bashin nan, famasi din, shi wannan ɗaya ɗan takarar, shi da wannan Albani yake faɗa, Albanin Gombe ya ce to shi wannan Batijja ne, wannan waye ɗin shi ya bai sunansa Jamilu, shi ya ba da miliyan 3, ya ce a rage wa malam bashi. Ya ce kai kuma ɗan na iya, ya ce kawai sai mu zaɓe ka mu zo mu fide ka, baka taimaka da naira 1 ba. Kawai haka ba ne. To abin da ya sa muke jin tsoro ɗan Izala, mun fi son kowane akida ya yi. Ɗan Izala ba mutumin kirki ba ne, munafiki ne, zai hana mu sallah, zai iya yaɗa. Yanzu ina so ma in sa muku na boma boma, lokaci yayi ko? Haba da Allah, yanzu eh? Har ƙarfe nawa? Har 8. Da na fi so in sa muku maganganu.
Wanda a Najeriya ya kawai izala ta taso. Dan izala ya yi faɗa da ubanai. Eh, haka ne ko ba haka bane? Akan gaskiya. Akan sunnar manzon Allah ɗan izala na yi faɗa da ubanai. Ya ba ma ya yi ba, ya yi faɗa da ubanai. Duk mai faɗa da ubanai mana da uwa da uwa. Eh, gaba da gaba na tsaya muka yi da babana. Lokacin da sannan ba a fahimta ba.
Kun ji ko? Wannan shine dan Izala. Ya ce dan Izala saboda sai da suna ya yi fada da babansa.
Shi ma ɗin Yabo ya ce gaba da gaba ya yi da babansa, suka yi fada da ubansa. Yanzu da Allah, wanda ya fada da babansa zan yadda ya zama gwamna? A na yanzu ba na Bello Yabo ne wannan ɗin. Murya ne ya fita sosai. Kun ji ko? Bello Yabo ya ce gaba da gaba ya yi da ubansa. Ka gane ko?
Na ji jahilcin mutane da bid'a su da son zuciya ya kai haka. Ni ma na cewa Muhammadu Rasulullah, sai da sun ce sallallahu alaihi wasallam, kuma ka ba ne sai ka ji aka tarin jahilai ne kawai, ba sunna ba ce. Allah, ba sunna ba ce. Ba ka da ko umumi cewa ya annabi ya ce wani.
Kaji fa, in aka tada ikama a ce sallallahu alaihi wasallam, ya ce ko akaba ne aka suka ce tarin jahilai ne. Eh, ka gane ko? To Allah ya taimake ni. Ku ji, ya zan yadda ɗan izala ya zama gwamna? Ya zan yadda ɗan Boko Haram ya zama shugaban kasa? Ku ji. Baya fita sosai ko? Zan mu ɗaɗɗasa su. To waye ne maganganu kowa ya ji su a baya. Jafar da wannan ne sun ce duk mutumin ko da mutum ya ce la ilaha illallahu, za su yayyanka shi, za su daddasa shi. Ka fahimci zancen ko?
Ba ka da buri sai dai Allah ya sa mu ga annabi. To ka gan shi ne zai maka?
Kai. Inna lillahi wa inna. Ku ji wannan zancen.
Aikin da iso da shi shi ake so ka aikata. Ba ganin sa ba. Ba ka da buri sai dai Allah ya sa mu ga annabi. To ka gan shi ne zai maka? Na fata mun fahimta.
Kun ji ɗan iska la'anan neman albarka.
Mun kai da shi a duniya da sufaye a duniya da malamansu. Kuma ma ba su da matsayi, ba inda suke zuwa sai gun gwamnati. Kullum. Amma ba dai karatu ba. Karatu mun kai da shi a duniya da sufaye a duniya da malamansu. Kuma ma ba su da matsayi, ba inda suke zuwa sai gun gwamnati. Kullum. Amma ba dai karatu ba. Karatu da ilimi da hujja su ba nasu bace. Saboda su komai za su iya yarda da shi. Komai aka kawo a ce haka ne za
To kun ji dai duka zantutukan ko? Yanzu da Allah, me wannan akidan shi zan ba shi dama? Eh? Wanda ya ce a yanka ni, wanda ya ce a kashe ni. Eh? Yanzu wannan Kazaure ne yake cewa in dai akwai 'yan Shi'a da sufaye, to duniya ba zai zauna lafiya ba. To saboda haka 'yan uwa, ku yi haƙuri, 'yan izala, kar ma ku yi haƙuri, ba za mu zaɓe ku ba. Kar ma ku yi haƙuri da mu zabi ɗan izala. Yanzu ka dubi dai abin da magana da Maulana ya faɗa. Ya ce ni abin da na faɗa, idan ga ɗan izala, ga kafiri, ga musulmi, to musulmi za mu zaba, ba za mu zabi ɗan izala ba. Ko ba haka ya ce ba? Ya ce amma idan ya kasance ga ɗan izala ga kirista, ya ce gwara in zabi kirista akan ɗan izala. Waye zan siya maciji da kura da zaki ya kawo gidansa da hannunsa? Sai dai in ba ka mai karar kwana ba. To annobansu ya wuce haka. Saboda haka duk lokacin da kuka yadda ɗan izala ya zama gwamna, ɗan izala ya zama to shugaban kasa, to 'yan ɗarika ku tattara kayan ku bar gari.
Wala shi ne. Saboda za su hana mu komai. To mu kuma ba za mu ba da wannan kofan ɗan izala ya zama gwamna ba. Ba za mu ba da ƙofa. Akwai wani ɗan uwa da ya kira ni bayan wancan karatu, ya ce kala ya kamata ku yi insafi, akwai fa mutanen kirki a cikin wane da kasa ɗin nan ma fa shi fa ba a ga laifinsa ba. Na ce ni fa karatu na dama na insafi ne, ina da adalci, amma abin da karara ya bayyana a gare mu shine Fantami ba mutumin kirki ba ne. Fantami ba mutumin kirki ba ne. Ka gane ko? Amma shi ɗayan ma muna kan bincike mu ga yaya halayyarsa. Ba ba gaskiya ba? Saboda me? Innahum la aymana lahum, su ba su da alkawari. In kana so ka zan ɗan izala fa, to ka je ka karanta halin Bayahude. To Bayahude da ɗan izala san makal. Kamar zan ko? To saboda haka yanzu a cikin 'yan izala ai akwai da yawa muna mutunci da su, kuma in mun yi jam'u ma sun san ba da su muke yi ba. Kamar zan ko? To saboda haka, amma irin wayannan 'yan izala da muke gani, wallahi 99% in suka zama suka saya candidate ba za mu zaɓe su ba, kuma za mu ga mutane mu kar su zaɓe su. Saboda haka wannan shine sakonmu, no going back, no going back. Da mu zabi ɗan izala ya zo ya ɗamana mana bama-bamai, ya ce ko mun faɗi la ilaha illallah zai yanka mu, zai sa almajiransa su harba alburusai, za su yi launching na jihadi akan musulmai 'yan uwansu. Mu zaɓe su su zama gwamna, mu zaɓe su mahaukata ne. Saboda haka 'yan izala ku ji, mun faɗa, mun fara nanatawa, da mu zabi ɗan izala gwara mu zabi Kirista. Yanzu Obasanjo ya zama shugaban kasa, musulmi ne, ya hana mu wazifa, ya hana mu zikirin juma'a, ya hana mu sallah, azumin, zakka, hajji. Goodluck ya zama shugaban kasa, ba Kirista ba ne, ya hana mu wazifa, ya hana mu zikirin juma'a, ya hana mu ibadar mu, ya shiga a farfajiyar mu. Ko ba haka ba? Yar'Adua ya yi, ba ɗan izala ba ne, ya takura mana. Eh, ba ko ɗaya. Buhari ya hau, ba ɗan izala ba ne, ya hana, ya shiga a fiyas namu? Bai shiga ba. Amma ina mai tabbatar maka, inda Jafar ya zama shugaban kasa a kasan nan, billahi lazi da yanzu Nigeria ta wargaje. Inda Albani ya zama shugaban kasa a Nigeria, to ina mai tabbatar muku da yanzu mun zama Kandahar. Inda Dr. Jaki ya zama shugaban kasa, inna lillahi, arne ma ba wanda zai rage. Wallahi tallahi, kan Nigeria ba wanda zai rage. Ka gane ko? To yaya za mu yadda ga abin da muke kallo kuru-kuru, mu yadda mu zo mu sa kanmu bala'i? Haihata haihata limatu aduna. Yadda kuka ce mu kafirai ne, yadda kuka ce mu mushrikai ne, yadda kuka ce ba za a bi mu sallah ba, yadda kuka ce ba za a yi mana sallama ba, ba za ku ci yankan mu ba, ba za ku auri 'ya'yan mu ba, to mu ma ba za mu zaɓe ku ku zama gwamna ba, mu ma ba za mu zaɓe ku ku zama shugaban kasa ba. Wannan shine magana. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ونبيك ورسولك نبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. Wannan abun an jima a sa abun nan.